Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labule kashi na 46. Maryama cikinta ya tsufa sosai, dan a halin yanzu ma sai ce kaɗai yake magana da ita, ita ma ya kwana biyu ba su haɗu ba. Ya yanka mata wannan ran da ta gwada shi akan za ta kawo musu ziyara a gida. Wajen sati ya ɗauka bai kula ta ba, sai da ta yi ta bashi haƙuri tana gaya masa wasa take. Bai je HM Wills ba a kwanakin, ya karɓi wasu ayyukan ɗaukar hoto ne da suke cinye masa lokaci. Gashi baya son ya nisa da Maryama kan naƙuda ta kama ta. Ita ce ta ce masa sun yi waya da Fa'iza, ta ce mata za ta zo ta wuna a gidan ranar Asabar. Shi yasa ya amsa ai sai da ta matsa tana son ta gan shi da za mu haɗu ranar Asabar. Shi ya rubuta saƙon, amma sai dinga karanta shi yana sakewa, wani irin yanayi mara daɗi na saukar masa. Wani abu da bai san ƙaddarar da ta rantse tsakanin shi da Aisai bace na danne shi. Ranar Juma'a, ko kaɗan Haris bai niyyar fita ba, sai ga kiran Barde ya ce masa yana Kaduna da yake ya dawo daga ƙasar Indiya. Ya yi karatun shi har zuwa matakin masters. Babu wani abu da ya ba su mamaki sai da ya samu aikin lecturer. Ni fa na kasa hango Barde da ɗalibai a aji. Cewar Lalaya yana sheƙewa da dariya. Sai dai bai haɗa shekaru 5 yana aikin ba, sai ya koma aiki da wani NGO. Aikin ne ma ya sa baya zama sosai, don yawo suke gari-gari. A halin yanzu yana da mata da yara uku. A cikinsu Lalaye ne mata har biyu, kuma magana ƙara ta uku ma yake yi. Yaran shi bakwai, Tupac kuma shekara shi ɗaya kenan da dawowa Najeriya. Dan duk shekarun na yana zaune ne a ƙasar Ingila shi da matarsa. Yaran shi biyu duka mata, yanzu suna zaune ne a garin Abuja. Lokacin da Haris ya fita zuwa inda Bardan ya ce masa za su haɗu, sai bakin shi ya ƙi rufuwa ganin tare suke da Tupac. Baka ce min tare kuke da Pac ba. Barde ya dariya. Na ce masa zan shigo Kaduna ne fa, shi ne ya ce bari ya shigo shi ma. Da yake itiri ne sai suka yi odar abinci. Haris dai ruwa kawai ya buɗe. Sai dai ana ta kiran Barde a waya don ana jiransa. Hakan ya sa ya masa salama ya tafi. Suna ɗan hira waya Haris ta yi vibrating. Ya ɗauke ta yana duba mai kiran. Ya ja ƙaramin tsaki ya kife ta akan teburin wajen. Yau da safe ya unblocking ɗin Aise, amma ta ishe shi da kira. Abin da baya so kenan, abin da kuma yake gujewa. Dole ya sa wayar a silent. Sai da zai fito ɗin nema ya cire, ya mai da vibration don kan Maryama ta kira shi bai sani ba. Wajen kira na biyar kenan da ya ɗaga ya sake kifa wayar. Tupac ya ɗaga masa gira ɗaya, sai ya dariya mai sauti. Har yanzu? Har yanzu ganja? Cikin son kare kai Haris zai saurin amsa da duka yaushe ka daina shaye-shaye. Wani abu ya gifta ta idanuwan Tupac. Wani abu mai ciwon gaske da ya sa Haris ɗin ya da na sanin magana da ya faɗa. Ka yi haƙuri. Murmushi ya yi mai ciwo. Gaskiya ka faɗa ai, duka yaushe na daina. Amma dai na daina, saboda na san abu ne da ya kamata. Ina kuma ƙoƙarin ganin na yi ayyukan alkhairi da nake fatan Allah ya ara min rayuwa mai tsayi, saboda in samu su danne shekarun da na shafe ina aikata abin da bai kamata ba. Amma ban taɓa riƙe hannun macen da ba muharramata ba Haris. Ko a lokacin ƙuruciya, balle yanzu da nake kallon yara mata a gabana, nake kallon matar da ba zan taɓa yin abin da mutunci na zai ragu a idanuwanta ba. Shiru Haris ya ina so in ce maka ka bari saboda Rauda, sai dai ina da yaƙini akan rahamar Ubangiji. Zai kare mana yaranmu. Insha Allah kuskuren mu ba zai shafe su ba. Ina maka addu'a, ban cire rai zaka bari ba, tunda Lalaya da Barde suka daina. Muryar Haris can ƙasan makoshi ya ce, ai sai ce. Ba wasu mata ba ne, ai sai ce. Tupac kai sa hannuwansa duka biyu ya dafe fuskar shi, kafin ya buɗe yana kallon Haris. You are going to destroy your family, man. Maryama ba za ta yafe maka ba, saboda ai sai ce. A cikin abokan shi kaf, Tupac ne ya san dukkanin sirrukan shi. Duk wani faɗa da suka taɓa yi da Maryama, ya san komai akan Aise. Na sani. Kai Tupac ɗin ya ɗaga. Kai ma ba za ka yafe wa kanka ba in ka rasa ta. Ka ƙyale Aise inda take ganja. Ko ma menene wannan kuke ƙoƙarin yi ka tsai da shi. Sai dai ai a nan matsala take. Shi ma Haris ɗin bai san abin da suke ƙoƙarin yi ɗin ba, balle ya san ta inda zai tsaye da shi. Ganja, kai ya ɗaga da wani irin yanayi akan fuskarsa. Sai Tupac ya yi murmushin takaici yana girgiza kanshi. Ka ji ni, amma baka ɗauka ba ko? Shiru dai ya sake yi.
Sai kawai Tupac ya canza magana, suka ɗauko wata hira bayan Haris ya tura a sai gajeren saƙon cewa yana wani abu ne. Ita ma sai ta da masa da saƙon da bai buɗe ba, sai bayan sun rabu da Tupac tukunna. Ya ji zuciyar shi ta buga, ganin adireshin hotel ne da kuma lambar ɗaki. Ya san ma hotel ɗin, ya sha zuwa, amma wannan karan wani irin yanayi ne mara daɗi ya rufan masa. Ya goge saƙon nata da kuma wanda ya tura mata shi ma, sannan ya koma gida inda ya samu Maryama a kicin tana gyara zogale za ta dafa. Kin cika rigima, Maryam. Ba sai ki bari su Awwab su dawo daga makaranta ba ya dafa miki? Dan da ya mata maganar ko za a kawo mata mai aiki, ta ce masa a'a. Su Awwab za su wuce gidan mami, ka manta yau Juma'a? Dan Nadir matan safa Hajiya Rumana ta aiko aka ɗaukar mata shi. Lokacin Haris ko tashi daga bacci bai ba. Hannu ya sa yana taya ta tsege zogalen. Kafata ta gaji fa, ki zo mu koma falo. Ta yi dariya. Babu mai gyara min zogale a falo. Ka bar min abuna, yanzu zan ƙarasa. Ai na kusan gama. Bai tafin ba, tsayawa ya suka ƙarasa gyarawa. Sai dai yana ta mata mita da bata kula shi ba. Ita fa wannan cikin ko dogon surutu gajiya yake ƙara mata. Bata san yara nawa Haris yake so ba, ba su taɓa magana ba. Amma ita dai har ƙasa ranta tana jin wannan hudun sun ishe ta. Tana fatan Allah ya raya mata su. Za ta tsayar ta numfasa. Da take magana da kai sai ta dinga yi mata dariya. Haba mana, ai na ɗauka sai kin yi kamar 8 haka. Duk da Kairin ba ta ganin ta sai da ta watsa mata harara ta wayar. A'a, 12 ne ba 8 ba. Kairi ta sake yin dariya. To ai na ga kuna da kuɗin. Sai ki samu masu aiki su taya ki kula da su. Kika san ko shi Haris ɗin da yawa yake so? Da wani ɗaci a ƙasan makoshinta ta ce in ya auro ai sai ta ƙarasa masa sauran. Idanuwanta na cikowa da hawayen da ba su zubo ba. A gabanta Anisa take cewa Haris, ni fa na fara shiri Haris. Tunda ai sai ta fito na sarrafin zama da kai ne ya fito da ita. Gara ka zo ka yi abin da ya kamata, kai ma dai auren soyayyan nan ka yi shi. Duk da cike da kashedi Haris ɗin ya kira sunanta bai hana ta yin dariya tana kallon Maryama da cewa ai kin sani ko Maryama, ƙani na mijin mace huɗu ne. Kuma bai tara kuɗin nan don ya zauna da keke kaɗai ba. Ita ma murmushin ta ɗora a fuskarta duk da ƙirjinta da yake bugawa da wani irin abu mai ciwon gaske. Wai me haka ne Ani? Haris ya faɗi ran shi a ɓace. Maryama ta sake faɗaɗa murmushinta. Gaskiya ta faɗa fa, ga gidan nan ma ya ishe mu. Anisa da ke wata dariya ta ce za ta takura, kin san yanayin gidan da ta taso ba ɗaya ba ne da naku. Haris zai magana Maryama ta riga shi. Eh, mu gidanmu ban taso na ga kishiya ba, amma na ɗauka ba zai zama matsala ba, tunda duk abu ɗaya ne da su mami. Kuma ban ga sun takura juna ita da Umma Fadima ba da baba ya haɗa su. Kuma sai Anisan ta ji haushi. Zagi na zaki Maryama? Haris ya ce idan ma dukan ki ta yi a cikin gidanta kika zo kike nema ki ɗaga mata hankali. Sai faɗan ya koma kan shi. Maryama ta bar masa falon ma. Bata san sanda Anisa ta shigo ba. Shi ma da ya zo ya fara jaddada mata ba auren Ase zai yi ba, bata kula shi ba. Dan da suka fara magana ai ta san sai abin da ta gani. Ba tun yanzu suke neman hanyar da za su kuntata mata ba. Sai su zuba ruwa a ƙasa su sha, don kuwa sun samu yanzu. Ba za ta fara aro jarumtar da ta san ba ta da ita ba, in dai akan Haris da Aise ne. Saboda bayan ƙadaran auren Haris, Allah ya ƙara jarabta ta da soyayya shi. So take masa da dukkanin zuciyarta. Irin soyayya nan da zuciya za ta dinga yi wa wanda take so uzuri ba tare da gajiyawa ba. Amma akan Aise dai, har zuciya ma tana nuna mata ba za ta iya ɗauka ba. Wai ke ba ya faɗa miki ba zai aure ta ba? Me yasa ba za ki cire tunanin nan daga zuciyarki ba? Kairi ta faɗi a hankali. Maryamu ta share hawayen da sai a lokacin suka zubo mata. Na kasa ne a da Kairi. Yana son ta. Ko musu bai min akan yana son ta ba har yanzu. A rashin ta ne fa aka bashi ne ya karɓa, saboda babu yadda zai yi. Ni ɗin da ba auren soyayya muka yi ba ki kalli yadda yake zaune da ni. Kuma da kuke ƴan uwana kalli yadda yake yi muku. Idan kuma yau aka ce wanda yake so ya auro fa. Kin gane abin da nake tsoro Adda? Kin gane fargaba ta yanzu? Shiru kai da ta cikin rasa abin faɗi. Ganja ya iya kula da abin da yake so a da. Yanzu nake gane ko da na kama shi da wata. Na haƙura ne saboda ina da tabbacin ba soyayya ce ta haɗa su ba. Ina jin mutuwa zan idan ya auro Aise. In ban mutu ba kam zai wahala ban haƙura na bar mata shi ba. Tunda dama ƙadara ce ta yi masa katsalanda. A tausashe kai da ta ce duk ma hakan ba zai faru ba insha Allah. Ki ci gaba da addu'a. Kuma ki yi ƙoƙarin cire tunanin daga ranki. Kin san dai ba a san mai ciki da yawan tunani. Da Maryama ta amsa. Amma har ranar Juma'a nan in ta kalli Haris ta hango shi da Aise sai ta ji komai ya fice mata a rai. Shi ma sai ta ji haushinsa ya turnike ta.
Kamar ta shaƙe shi ta huta. Haka suka kwanta, amma tun cikin daren take jin bayanta ya riƙe. Tana tashi zaune Haris na buɗe idanuwa shi ma, ya kuma kunna kwan ɗakin haske ya gauraye ko ina. Ya aka yi? Bayan ne? Ya tambaya, tunda a satin ma gaba ɗaya ciwon baya ya dame ta. Ta wuce EDD ɗinta na farko da kwana 8. Kai ta ɗaga masa, a asibiti likita ta nuna masa yadda zai dinga taimaka yana mata tausar bayan yana mata ciwo. Haka suka kwana, ba su koma bacci ba sai bayan da suka yi sallah asuba. Ta riga Haris tashi lokacin ƙarfe 9 da wani abu. Ta lallaɓa ta yi wanka, ta saka wata doguwar rigar material ɗinkin bubu. Kitso ne zanen Hausa a kanta guda 6. Yau kwana 3 ma da aka yi mata shi. Wata budurwa ce ƙabila, amma musulma, a salon ɗin da take zuwa. Yarinyar ta iya kitso sosai, shi yasa ta karɓi lambarta. Sai take zuwa gida tana yi mata. Kusan wuni suka yi ana abu ɗaya, dan sai ana yi ana tsayawa saboda ciwon bayan da ya damu Maryama. Gaskiya a haƙura da kitson nan, Haris ya faɗa da ya dawo ya same ta tana zagayen ɗakin, lokacin guda 2 aka yi. Haka zan shiga ɗakin naƙuda da kai babu kitso? Salon azaba ta ishe ni in cizge kan rasa na fakin ko? Ka zo ka ce za ka ƙaro aure tunda ni ba ni da gashi. Dariya ya sosai ganin yadda take magana da dukkanin gaskiyarta. Da kyar aka gama kitson da ta kira na shiga labour room. Kicin ta shiga, don yunwa take ji sosai. Wai kawai ta soya ta haɗa shayi ta ɗauko biredi. Tana cikin karya Haris ya fito. Shi ma ya yi wanka da gajeren wando baƙi a jikinsa sai singlet baƙa. Sanin su kaɗai ne a gidan, da kanshi ya je ya haɗo shayi ya dawo falo ya zauna yana sha. Ta ma daina wahalar da kanta wajen yi masa magana kan abinci. Takaicinta ɗaya, yadda a cikin yaran Rauda ce take gudun abinci kamar shi. Ga ta nan sai ka ce tsinke. Lokacin da ta yaye ta, haka suka sha fama. Ta dinga bushewa saboda sai an matse ta ake ɗora mata kunun alkama. Shi ma gane da take sharara amai sa Maryama ta haƙura ta ƙyale ta. Duk wani multivitamin ta karɓo mata a asibiti. Amma tana nan tsigai-tsigai sai ka ce bulala. Sai dogon hanci irin na Haris ɗin. Amma ita bata kai sa'awar baƙi ba. Har dariya take wa kanta idan ta tuna wai ita ce take auren baƙin namiji kamar Haris. Ta kuma goya baƙaƙen yaransa. Balle kuma in ta tuno yadda take tunanin babu namiji mai kyan Ishaq a zamanin ƙuruciyarta saboda farin shi. Shi ma ya yi aure suna zaune a Lagos da matarsa saboda a can yake aiki. Ta gan shi wajen sau 5 suka gaisa tana ta mamakin abin da mata so a tare da shi, musamman yadda ya narka wata irin ƙiba har da tumbi. Ganin da ta yi masa na farko bayan aurenta ne ranar da ta fara ganin kyan Haris. Ta dinga kallon shi bayan da ta dawo gida. Shafaffen cikinsa tana addu'a Allah ya sa kar ya yi tumbi irin na Ishaq. Ashe ba ma baƙin namiji ba ne ba ta so, mai tumbi ne. A yau kuwa in tumbin shi zai kai tulelen cikin da yake gabanta, in har ba zai auro mata ai sai ta gansu tare ba, ba za ta damu ba. Da ta gama karya ne ta ce masa kana ganin Fa'iza ko? Haka fa ta ce tun da sassafe za ta zo. Eh dariya, ai ban yi magana ba ne, amma yaushe Fa'iza ta gama baccin safe, balle ta tashi ta shirya ta fito. Gashi cikinta har ya fara fitowa, da yake bata same shi da wuri ba, sai da ta fara nuna damuwar ta ma tukunna. Cikin ne yasa Haris ya siya mata mota, a cewar shi ba zai yi ta dinga yawon zuwa makaranta a Napep ba. Amma baka ganin kamar mijinta zai ga ana nuna masa iyakarsa akan Fa'iza? Tunda a tsaye yake, ba fa zai yiwu da ka ga bata da wani abu ka ce za ka yi mata ba. Sai ya kalle ta da wani yanayi na faɗin dan na bata mota? Ba wata babba bace fa. Na san zaki magana, shi yasa na siya mata ƙarama. Sai in sai ma'awwal ɗin wadda ta fita. Dariya tai tana girgiza masa kai. Tunda a lokacin Awal ɗin bashi da mota. Haɗari yayi da tashi. Bai ji ciwo ba, amma sai gwangwan ɗin motar aka yi. Bai mayar ba har yanzu, mashin yake hawa. Ba ca ne ka sai masa mota ba fa. Ya sauke numfashi. To me kike cewa? Ko shi zai kai ta unguwa dai ai babu yadda za a yi ta hau mashin da ciki ko? Balle kin san ni ba na son napep ɗin nan da suke figa da gudu kamar mutum zai faɗo. Ƙyale shi tai, in dai akan yaran shi ne da kashe musu kuɗi, Haris ba zai daina ba. Ya daina shawara da ita, sai dai in ta ga wani abin ta ƙwace kawai. To Fa'izan ma da yake mata riƙon ya haka yake yi. Da kyar ta samu ya daina jokar kayan abinci yana zuwa yana kai musu, kamar Fa'iza ta ce masa Awal na barinta da yunwa. Yaron a tsaye yake, wani abin ma in yi mata kamar ya fi ƙarfin samun shi. Yana yi ne saboda Haris na saka shi jin kamar ya gaza akan iyalin shi. Tausayi yake bata, dan da Allah ya haɗa shi da sirikin zamani. Ni ma fita zan yi, amma zan jira Fa'iza ta zo. Ba na son yi nisa in bar ki ke kaɗai.
Ya yi magana a hankali, dan sai da ta ɗaga kai ta kalle shi. Ina za ka je? Ta tsinci kanta da tambaya. Ya ɗan yi jim. Ƙarya na cikin abin da yake masa wahala matuƙa. Zai guje wa faɗin gaskiya ta hanyar yin shiru in ba tambayar shi aka yi kai tsaye ba. I'm meeting someone, ya faɗi. Akwai wani abu da bai zauna mata ba. Ta so ta ƙara tambayar shi, sai ta ji marata ta ɗaure. Ta kuwa riƙo hannun shi tana kiran sunan Allah. Menene? Bayan ne? Ya tambaya a ruɗe yana saukowa. Kai take girgiza masa, jin ciwon ya taso mata gaba ɗaya. Da man da ta ji a jikinsa kuma ya tabbatar mata da faya ce ta fashe mata. Maryam, mu je asibiti, bari in ɗauko mukullin mota. Haris yake faɗi a ruɗe, jin shi zaune cikin lema shi ma. Kuma haihuwa uku ba wasa ba. Ya riga ya san ruwan naƙuda ne. Kai take girgiza tana ƙara riƙe shi. Nishi nake ji Ganja, haihuwa zan yi. Ya zaro idanu kamar za su faɗo. Nishi kike ji? Nishin ne haihuwar? Ya tambaya muryar shi da jikinsa gaba ɗaya na rawa tare da na Maryama. Dan Allah karki nishin to. Ki rufa min asiri ki riƙe nishin sai mun je asibiti. Wani irin yunƙuri tai tana ci gaba da kiran sunan Allah. Haihuwar ta taho mata gaba ɗaya. Kan ya fara tahowa. Leƙa, leƙa min ka gani. Cikin wani irin tashin hankali da bai taɓa sanin akwai shi bai ce, in leƙa me? In ga me? Wane kan? Maryam, Maryam, kake min haka. Ya ƙarasa magana yana ƙoƙarin miƙewa, amma sai ta sake damtse hannunsa kamar za ta karya masa yatsu. In ma wasu ba su karye ba a ƙarar da ya ji sun yi. Sallamar Fa'iza ta cika falon. Fa'iza, zo ki ga abin da Maryam za ta min. So take ta haihu a nan. Ki kama min ita mu tafi asibiti. Da gudun ta Fa'iza ta ƙaraso falon. Ita mass communication take karanta. Yanzu take shekarar ta ta biyu. Bata taɓa ganin haihuwa ba tunda ba a taɓa yi a gabanta ba. Amma yadda Maryama ta damƙe ta, riƙo ne ta mata da ya tabbatar mata da in ba wanda yake cikin ciwon naƙuda ba, babu wanda zai iya riƙe ka haka. Sai ta tuno ƙauyensu, ta tuno mahaifiyarta lokacin da kishiyarta take naƙuda kafin a kore su daga ɗakin ta ji ta ce, Rama ta riƙe min hannuna. Baba da ta matsa tana faɗan, a'a wallahi, raba ni da riƙe hannun mai naƙuda ki karya ni. Riƙe ƙarfen gadonki abule. Tabbas ƙarfen ne ya kamaci masu naƙuda su riƙe ba mutum ba, ƙarfen ma mai ƙwari. A wannan Asabar ɗin a cikin ɗakinta, a tsakanin Fa'iza da Haris da taimakon Ubangiji, Maryama ta haifo ɗanta da kukan shi ya karaɗe ɗakin. Fa'iza ce ta ɗauko mata jakar da ta haɗa kayan haihuwarta a ciki, ta yanke cibin da kanta. Sannan Fa'izar ta naɗe shi cikin showel, tana kallon Haris da fuskar shi ta yi wani irin fayau. Ba ni da lafiya Fa'iza. Kamar ya yi kama da mara lafiya. Me ya same ka? Maryam da take jin kamar an sauke mata nauyin duniya daga kanta ta tambaya. Ban sani ba, kamar mahaifata ce ta koma. Daga Fa'iza har Maryamun dariya suka yi yadda ya magana da dukkanin gaskiyar shi. Har suka tattara suka je asibiti don a tabbatar da lafiyarsa da ta jaririn bayan Fa'iza ta gama gyara falon, ta naɗe kafet ɗin da ta san zai wahala ya fita, ba su daina yi wa Haris dariya ba. Shi dai kallo ɗaya za ka yi masa kasan a firgice yake. Ko da yake bin Maryama ɗakin naƙuda, bai taɓa ganin tashin hankali irin na yau ba. Ko yaya hankalinsa a kwance yake, tunda likitoci sun zagaye ta. Amma a gida, sai kawai ta haihu a gida. Ya kasa daina tunanin inda an samu wata matsala da ya zai yi. Da gaske kamar ba shi da lafiya haka yake ji. Dan baƙar jallabiya ya saka a jikinsa da za su fito asibitin. Aka duba su aka tabbatar musu da komai lafiya. Sai bayan sun dawo gida ne sannan aka fara kiran mutane ana sanar da su haihuwa da ta yi kowa ba zata. Lokacin ne kuma Haris ya samu kanshi ya ɗauki wayar shi da take silent. Miss call ɗin Aisai ne ya gani har guda 11. Sai ya ji cikinsa ya hautsina, shayin da ya sha yana taso masa. Ba shiri ya nufi banɗaki yana yin aman har ruwan da ya sha a rana. Safa'iza na yi masa dariya. Ya san ya ruɗe ne, ba shi da mahaifa, amma da gaske yake ba shi da lafiya. Wani abu na yi masa ciwo, da ya ɗaga hannayen shi ma sai ya ga suna rawa. Wani yanayi yake ji da Bature yake kira da uneasiness. Ga zuciyarsa na ta bugawa ba tare da wani dalili ba. Sai ya cire kayan shi ya watsa a jikinsa ruwa, ya fito ya samu kaya ya saka. Amma yanayin nan bai bar shi ba, ya ɗauki wayar tashi da makullin mota ya fito. Yana jin hayaniyar mutane daga babban falon gidan. Ya san 'yan uwan Maryama ne da suka zo.
To kamar kullum yau ma za mu dakata a nan, sai mun haɗu a kashi na gaba. Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba.
Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har kullum abokiyar hira.